النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايا هكا يوم السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 18 ga watan Ramadan shekara ta 1420 bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 33 cikin wannan sura mai albarka, suratu Saba. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 34. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون. وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Ubangiji ce wa ma arsalna fi qaryatin, da dai ba mu taɓa turo da wani manzo ba cikin wata alƙarya min nazirin, ba mu taɓa turo wani mai gargaɗi ba, illa qala mutrafuha, face sai ka ji mani'imta cikin wannan alƙarya suna cewa inna bima ursiltum bihi kafirun. Sai su ce da mummunai ko fa dangane da abin da aka aiko ku da shi mun kafirce, ba mu yadda ba. Galibi waɗanda suke yin imani sun fi zama daga cikin masu rauni, talakawa marasa shi. Galibin waɗanda suka fi kangarewa Allah su ne masu mulki da masu dukiya. Ana samun kaɗan su ansa kira, to amma kuma mafiya yawa ba sa ansawa. Shine tambayar da Abu Sufyan wato ya ci karo da ita lokacin da suka je ƙasar Sham, da sarkin Rum ya tambaye shi yaya yanayin mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suke, shin manyan mutane ke bin sa ko kuma talakawa? Sai ce a talakawa ne suke bi shi. Yace dama can su ne mabiya annabawa, dama can su ne masu neman gaskiya duk inda take. To da haka illa qala mutrafuha, face sai kaji mana imta garin suna cewa inna bima ursiltum bihi kafirun. Wa qalu, kuma su ci gaba da cewa nahnu aktharu amwalan wa aulada, mu ne muka fi yawan dukiya, haka mu muka fi yawan ƴaƴa, wa ma nahnu bi mu'azzabin, ko mu ba za a azabtar da mu ba. Gani suke yadda a nan duniya dukiyar su ke kare musu dokoki su yi aiki a kansu a inda ba a aiki da dokar Allah, to gani suke a lahira ma idan an je dukiyar su ko ƴaƴansu za su kare su. Sai Allah ce
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Qul, ka ce da su inna rabbi, lallai Ubangiji na yabsutur rizqa, shike shimfida arziki liman ya sha ga wanda ya ga dama, ya ba mutum kuma irin nau'in arzikin da ya ga dama, ko kuɗi ko kadara. Wa yaqdiru, kuma shike kuntata arziki. Alqadaru a nan ba alqadaru na kaddarawa ba ne, alqadaru na kuntatawa. Kamar yadda ya ce wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kamar yadda ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alaihi, yani fa dhanna an lan nudayyiqa alaihi, sai ya tsammanin ba za mu kuntata masa ba. Ubangiji shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, kuma shi ke takaita shi ga wanda ya ga dama, walakin aktharan nas la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane ba su san haka ba. Tsammanin su dabara su ce ke ba su arziki, ko kuma su ƴan mun gada ne, gado suka yi da haka suka samu. Ballanta na wa Allah godiya kan abin da ya ba su. Sai ce
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Wa ma amwalukum wala auladukum, Dukiyoyinku ba su isa ba, haka ma ƴaƴanku ma ba su zanto ba, billati tuqarribukum, cewa wai za su kusantar da ku indana a wurin mu zulfan wani kusanci. Da dai dukiya ba za ta kusantar da kai zuwa ga Allah ba in ba ka bi Allah ba. Haka kuma yawan ƴaƴa, kasancewar ka ɗan dangi, wannan ba zai sa ka samu shiga wajen Allah ba sai in ka bi Allah. Yo inda ɗan dangi na sa a samu shiga wajen Allah, da ranar tashin kiyama ƴan China sun more, ba su suka fi kowa yawa ba a duniya. In kuma dukiya ake buƙata, da mutanen Japan da Amerikawa shikenan su ne za su shiga aljanna first class kenan. To amma wannan ba zai amfani ba, dole sai in mutum ya bi Allah. Illa man amana, sai fa wanda yayi imani, wa amila salihan, kuma yayi aiki na gari. Aiki na gari shine dukkan aikin da ya dace da sunnar annabi, ya dace da koyarwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ulaika, to irin waɗannan fa lahum jazaa'u dhi'fi, suna da sakamako abun ninkawa, bima amilu, sakamakon aikin da suka yi, saboda aikin da suka yi. Wa hum fil ghurfati aminun, su suna cikin waɗansu manyan ɗakuna, aminuna, amintattu suke ranar tashin kiyama. Suna cikin gidajen aljanna kenan, su ne ghurfat, lahum min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar kenan. Wallazina yas'auna fi ayatina, amma waɗanda suke yin himma, suke yin aiki ba ji ba gani tukuru, shine sa'a yas'a kenan. Fi ayatina, dan lalata ayoyinmu ko bujire mu ayoyinmu ko fada da koyarwarmu da muka aiko manzo da ita, mu'ajizina, suna ƙoƙarin kubuce ma azabar Allah ko umarninsa da haninsa. Ula'ika fil azabi muhdarun, irin waɗannan ababan halartowa ne cikin azabar Allah a gobe kiyama. Dukkan wanda yake ƙoƙarin kaucewa Qur'ani, wanda yake ƙoƙarin kaucewa koyarwar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine barazanar da Allah ke masa a ranar tashin kiyama, za a halarto da shi cikin azaba. Allah tsare mu.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Allah ce kul, ka ce, inna rabbi, lalle Ubangiji na, ya busutur rizqa liman yasha'u, yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so, min ibadihi, cikin bayinsa, wa yaqdiru lahu, kuma yana kuntata shi ga wanda ya so. Wa ma anfaqtum min shay'in, dukkan abin da kuka ciyar na dukiya, komin kaɗan ɗinta komin yawanta, fa huwa yukhlifuhu, Ubangiji shine zai maye gurbinsa da wani. Ba abin da zaka kashe don Allah face Allah ya mai maka gurbinsa da waninsa. In kaga ka kashe kuɗi cikin tafarkin Allah ko ba a mai ma gurbinsa da wani ba, to abin da ke faruwa shine kila baka yi dan Allah ba ne ba, sai zanto ya tafi a banza. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura. Baka yi dan Allah ba, gashi tafarkin na Allah ne, amma kai ka yi dan neman duniya, wannan sai kuɗin su tafi, ba abin da zai mai gurbinsa. Amma duk wanda ya ciyar da dukiya, ko mun yawanta ko mun kankantar ta, in dan Allah ne, sai ya mai masa gurbinta da wata. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Ubangiji shine fiyayyen mai arzitawa, dan shine arzikinsa baya karewa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wani yini da rana za ta keto cikin sa face sai mala'iku guda biyu sun sauka daga sama. Yaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqan khalafa, wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafa. Mala'iku biyu kullum, jiya sun sauka, yau ma sun sauka, goma insha Allah za su sauka, haka jibi, haka gata. Ba wani yini face mala'iku guda biyu sun sauka daga sama sun yi shela. Ɗaya daga cikin su abin da yake cewa, ya Allah, don mai ciyar da dukiya domin ka, mayar masa da gurbinta, abin da ya ciyar ka maye masa da gurbinsa. Ɗayan su kuma yana cewa, ya Allah, duk marowaci wanda baya fitar da haƙƙinka, wanda baya kyautayi, baya taimaka ma dangi, ya Allah ka gadar masa da hasara cikin dukiyarsa. Wannan abin shi ke bayyana cikin mutane. Mala'ikun nan guda biyu kullum za su yi addu'a. Shi yasa sai kai ta samun kuɗi baka zumunci, su kuma kuɗin sun ki zama. Kai kuma ba zumunci kake ba, kai ba taimaka gajiyayyu kake ba, kai ba taimaka marasa lafiya kake ba. In dai kake kashe hanyar kuɗi ta hanyar Allah, to sai shaidan ya zo ya kawo waɗansu hanyoyi ka kashe kuma a banza babu lada. A shirme baka abin nan ba. Da haka kowa sai ƙoƙarin taimakawa addinin musulunci, taimakawa danginsa, taimaka ma talakawa, Da dukiyarsa. Idan kana unguwa kana wadata, ya ji kasance wadatar nan ana jin kanshinta a kurkusa, a makwabta duk ana ji da sauransu. Amma ka wadata kuma kowa na cikin halin gagari kai sai kai kadai, wannan bai dace ba ko alama. Sai Allah ta bi.
ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون؟ قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
Wa yawma yahshuruhum, ambata musu ranan da Allah zai tara su, su mutane ko su halitta gaba ɗaya. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i kenan, jami'an gaba ɗayan su. Thumma yaqulu lil mala'ikati, sannan Allah ya ce da mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, shin waɗannan ku suke bautawa? Kasan cikin kafiran Larabawa na Makka a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suke bautar mala'iku. A ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, shin da gaske waɗannan ku suke bauta ba? Ai Allah ya san su suke bautawa. Shin da gaske ku ne kuka sa su? Ai Allah ya san ba mala'iku suka sa su ba, amma dan ya kunyatar da su wasu bautar. Kanu ya'budun, qalu, sai mala'iku su ce subhanak, sarki ya tabbatar maka ya Allah, ka fi ƙarfin a sa maka kishiya, ko mu ko wani mu, mun ba mu isa ba a ce mu ne kishiyoyinka. Anta waliyuna min dunihim, kai ne majibincin lamarin mu ba su ba, kai ne abin bautar mu, kai muka yaya mu mun yadda mu zama bayi gare ka, ba mu yi kyamar haka ba, sannan ko mu ce waɗansu su zo su bauta mana. Ai duk wanda ya yadda ya bauta Allah ba zai yadda shi kuma ai masa mai ba bauta ba, dan ya san bai cancance ta ba. Dai in har zai yadda a bashi wani ɓangare na bauta, to shi ba zai bauta Allah ba, dai shi ma yastahiqul ibada kenan. Ina fata an fahimta. Ai mala'iku ba sa kyamar su zama bayi ga Allah. Ibadun mukramun, bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah wa lal mala'ikatul muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'a. Da dai annabi Isa dan na Maryama bai taba kyamar ka ce masa bawan Allah ba. So yake ka ce masa shi Abdullahi ne, so yake ka ce masa shi Rasulullahi ne. Dan zancensa na farko a duniya qala inni Abdullahi, ya ce ni bawa nake ga Allah. Zancen da ya fara yi a duniya ke. To ya zai kyamace a ce masa bawan Allah? Haka mala'iku ma, da haka duk wanda ya bauta mala'iku, ko ya bauta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ya bauta Jibril, ko ya bauta annabi Uzairu, ko ya bauta annabi Isa, ranar tashin kiyama za a kunyata shi. Yadda za a tambayi waɗannan, a tambayi mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, haka Allah zai ce da annabi Isa dan na Maryama da mahaifiyarsa, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahin min dunillah? Nan mala'iku suka ce subhanaka anta waliyuna min dunihim. Can ma zai ce subhanak ma yakuna li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimtahu, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Wannan ranar duk wanda ya bauta wani ba Allah ba, haka za a kunyata shi. Sai a kira wanda ka bauta a tambaye shi, nan an tambaye mala'iku, can an tambaye annabi Isa dan na Maryama, to wa za a ƙyale ba za a tambaya ba? Duk ko tawassuli aka yi da kai ka ƙyale baka hana ba, to sai an tambaye ka ranar tashin kiyama, kai ka shar'anta wa mutane wannan da izinin ka suka yi da yardarka, ko sun yi ne bayan mutuwarka? Idan sun yi ne bayan mutuwarka ka fita, ba kai ka sa su ba. In sun yi ne da yardarka da amincewarka, to wannan kenan zaka zama zaka ansa tambaya kai da kanka kenan. Bal kanu ya'buduna aljin, Mala'iku sai su ce a'a bari ya abudun aljinna, su waɗannan mutane ba mu suka bauta ba, aljanu suka bauta ba. Ya sun bauta mala'iku za ce sun bauta ma aljanu. Dukkan wanda aka bautawa a duniya idan ya yarda da wannan bautar, to kaga bauta ta tafi zuwa gare shi kenan, ta zama bauta, an yi shirka kenan. Idan shi bawan Allah ne salihi, ba da umarninsa ba, ba da yardarsa ba, kamar yadda Annabi Isa yake, kamar yadda Annabi Uzairu yake, kamar yadda mala'iku suke, to bautar tana karkata ne zuwa ga shaitan. Da haka Allah ce alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. To nan gurin da haka mala'iku su ce bal kanu ya abudun aljin, aljanu suka bautawa dan su suka rude su suka yi. Da haka tunda da rudin aljanu suka yi wannan bautar, bautar ba ta zuwa gare mu, tana komawa zuwa ga wanda ya rude su ne. Aktsaruhum bihim mu'minun, da yawan su ai sun yi imani da aljanu ne, sun sakankance aljan ya san gaibu, sun sakankance aljanna iya taimaka musu, don haka suke tsafi suke sihiri. Fal yawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra, to a yau fa sashin ku baya mallakawa sashi wani amfani wala kuma cuta. Ba wanda zai iya amfanar da wani wani abu, ba wanda zai iya cutar da wani wani abu. Kullu nafsin bima kasabat rahinatun, kowace rai dangane da abin da ta aikata shine zai dabaibaye ta. Kowace rai za a tambaye ta aikinta. Wani ya zo ya ce ya tsaya maka, ba wanda ya ce ya tsaya maka gobe kiyama. Wani ya ce a'a wannan zai maka amfani. Al yawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra wa naqulu lil ladzina zalamu, sai mu faɗawa waɗanda suke sun yi zalunci, mu ce da su zuqu azaban narin lati kuntum biha tukadzibun, ku dandani azabar wuta wadda ita da kuka kasance kuna karyatawa idan an faɗa muku. Dangantaka ne ba wadda ta fita dako, to da ba zai amfani mahaifi, mahaifi ba zai amfani da ba. Dangantaka kuma ta mace, amma mata ba za ta amfani miji, miji ba zai amfani mata ba. In kaga juna sun yi wa juna amfani, to kowa yana da wani kaso na imani. Amma duk wanda ya zo ba imani ya ba magana. Kana da wani kaso na imani, an samu tangarda wajen fara'id, ko an samu tangarda ka aikata waɗansu kaba'ir fi ma bainaka wa bain Allah, to a nan sai ceton mai ceto ya taimaka maka. Dan Allah ya yarda da imaninka, dan la yarda li ibadihi al-kufr. Yarda da imanin nan ko akwai tangarda cikin aiki, to ana sa ran ceton mai ceto ya cece ka. In baka ci sa'a ka dace da ceto ba, to dai zaka shiga cikin wuta ya maka zaba, amma ba za ka dawoma ba. Shine labarin mutum dai ba zai dawoma ba. Yo, ko zaman wucin gadi ne ko ai ba wanda zai fatan ya shiga a ce ko da ba za a dawoma ba. To ballantana ko mutum ya mutu ba imani ya zo da kafirci, to a dama ya san inna la yarda li ibadil kufr, Allah ba ya yarda da kafircin mutane. Sai Allah ce
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى.
yuridu an yasudda
يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, idan an karanta musu ayoyin mubayyinatin waɗanda suke bayyanannu a fili, qalu sai su ce ma haza, wannan fa ba komai yake ba illa rajulun, face mutum ne irin mu, yuridu an yasuddakum amma kana yabudukum, amma kana yabudu aba'ukum, so kawai yake ya kautar da ku daga abin da iyayenku suke kai. Haka suke zargin annabi, wai ya zo dan ya saba wa al'adar mutanen gari, ya kautar da mutane daga abin da suka gada iyaye da kakanni. Wa qalu, har sai kaji sun ce ma hadha illa ifkum muftara, ai abin nan da yake karantawa ba komai ba ne ba illa ifkum, face ƙarya, muftaran abin kirkira.
Wa qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum, haka kafirai suka faɗa ma gaskiya lokacin da gaskiya ta zo musu, suka ce in hadha illa sihrun mubin, wannan ba komai ba ne face sihiri mabayyani. Haka suke, wasu wani lokacin su ce sihiri, wani lokacin su ce ƙarya, wani lokacin su ce tatsuniya, haka dai kalmar su ta sha bamban, amma duk sun yi tarayya wajen abu ɗaya, shine karyata abin da aka zo da shi. Wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha, ai ba mu taɓa ba su wani ɓangare na littattafai yadrusunaha da za su iya karantawa ba. Abin nufi mutanen Makka ba taɓa turo musu da wani jakada ko manzo ba kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir, ya zuwa gare su ba mu taɓa turo da wani mai gargaɗi ba qablaka tun kafin ka. Ba wani littafi da aka taɓa soko musu, babu wani mai gargaɗi da aka taɓa turo musu. To da haka me yasa kuma kai za su kare ka lokacin da ka zo?
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
A cikin nan akwai ɓangare na lallashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan sun karyata ka ba yanzu ne farau ba, wa kazzaba allazina min qablihim, dama waɗanda ke kafin su sun karyata manzanni. Wa ma balagu, suna yanzu kafiran yau da aka turo ka zuwa gare su, ma balagu mai ishara ma atainahu, abin da suka kai na ƙarfi da ci gaba bai kai 1/10 na wanda muka ba waɗancan na da ba. Har yanzu kaga wannan ayar tana ƙara jaddada a da can an samu ci gaba da hadara da civilization da wayewa da ƙarfin siyasa, tattalin arziki, soja, wanda na yanzu ba su da shi. Wa ma balagu, su na yanzu ba su kai mi ishara 1/10 na ma atainahum abin da muka baiwa kafiran da ba. Fa kazzabu rusuli, amma sai suka karyata manzanni na duk da irin abin da na ba su din. Fa kaifa kana nakir, ku duba tarihi yaya narkon azaba ya kasance a kansu. Me aka yi wa Adawa, me aka yi wa Samudawa, me aka yi wa Fir'auna, me aka yi wa wani da wani. Ku duba tarihi ku gani yaya sun ji da daɗi da suka karyata. Ma'ana ashe da Allah ya ba su, kaga mai ishar 1/10. A wani larabcin ma suka ce shi mai ishar shine ushrul ushri kenan. A kasa abu gida 10, kashi ɗaya sai a raba shi 10 sai a ɗauki ɗaya, ba ya zama 1 cikin 100 ba. Waɗansu ma suka ce a 1 cikin 1000 kenan, domin asalin al'ushru shine 1/10, al'ashiru shine idan an kasa abu gida 10 a kasa ɗaya kuma 10 a ɗauki ɗaya, ba ya zama 1 cikin 100 ba. Al-mi'ishar sai zanto wannan ɗayan cikin 100 shi kuma a raba shi 10 a ɗauki ɗaya, ba ya zama 1 cikin 1000 ba. To shine mi'ishar ma atainaku, abin da duk aka ba mutanen yau bai kai 1 cikin 1000 na da ba, ko ka ce bai kai 1 cikin 100 na da ba, ko ka ce bai kai 1/10 da ba, kamar yadda malaman larabci suka yi saɓani dangane da mi'ishar din. Hal huwa al-ushru aw huwa ushrul ushri aw huwa ushrul ashiri, wal ashiru huwa ushrul ushri, sai zanto mi'ishar huwa ushrul ashiri, ya zama 1 bisa 1000 kenan. To kaddara ma adadin da ya fi kowanne kaɗan, a ce duk ci gaban duniya nan da kwamfuta da duniyar wata da aka je da komai da fax da talent, 1/10 na da ne. Ashe yanzu kauyanci ake. Ita fa duniya an riga an cinye su da hannu ne ake muka zo muka samu. Akwa shi ne an riga an cinye abincin, aka zo ana katsewa ana suɗewa, kuma sai wani yake kafafa da shi. Yana ci gaba, yana tafiya ya riƙe salula, baya jin abin da Allah ce ko manzon Allah ce. Yana tafiya yana girman kai dan yana da fax, dan yana da kaza, dan yana da kwamfuta. Haka kawai dan kawai da gidaje. Tuni an riga an yi binnanci tuntuni, kai baka sani ba. An yi binnanci an wuce. Wa ma balagu mi ishara ma atainahum, na yanzu ba su kai 1/10 wanda muka baiwa da ba. Amma menene abin da yasa suka bijire? Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al ilmi. Lokacin da suka samu duniya sai aka kawo musu addini dan su hada, sai su ji daɗin duniyar kuma su ji daɗin lahira. Amma ana kawo musu addini sai suka ce ai mu injiniyoyi ne, mu masana kimiyya ne, mu mun je duniyar wata, mu mun yi kere-kere, ba ruwanmu da wani abun nan, addini kare shigar mana gaba. Kafiran yau ma abin da suke jin tsoro a ce addini shigar musu gaba. Wallahi inda a ce zaka yi ta sallah, America za ta gina ma masallaci. Amma abin da suke jin tsoro musulunci ya zanto shine super power, musulunci ya shiga kotu, musulunci ya shiga ma'aikatar ilimi, musulunci ya shiga ma'aikatar kiwon lafiya, musulunci ya shiga ma'aikatar dukkan wata ma'aikata ko ta yatsa labarai, shine abin da ba sa so. To yana da ruwa da tsakiya cikin rayuwa kenan. Amma in za ka yi sallah kai kaɗai kai ta shafa, fito waje kuma tsarin ma'aikatar ilimi sai yadda aka samu masana sun tsara.
Tattalin arziki sai yadda masana suka tsara, a yi riba, a bayar da bashi da ruwa, wannan duk a ƙyale mutane su yi kayan su su suka ga dama. Kaga sun ma farihu bima indahum min al-ilmi. Shikenan abin da ya halakar da na da shi ne ke halakar da na yanzu. Har yanzu sai ga mutum ya waye musulmi, amma ya kai magana shari'ar musulunci wasu ce a kai haƙuri ba muna secular state ba ne ba. To dan Allah in ma kana secular state, kana cikin secular state je ka anji, kai secular ne? Ai kai ba secular ba ne ba. Ƙasar ta anji kai ita secular ce, amma kai secular ne? Kuma yanzu dan Allah za a tashe ka ranar tashin kiyama a ce ma rabbuka, sai ka ce ya Ubangiji na rayu a secular state. Ma dinuka, Ubangiji a Najeriya na rayu fa ko ba ta da addini. Wa ma nabiyuka, ka ce secular state. In kasa su sun yadda kasa ta yadda za ta yi arnanci, kai za ka yadda da arnanci ne? Musulmi sai ka yi addinin ka kenan. To wai sai ya magana musulunci sai wani sai a secular state ake. Ai yanzu ko menene secular state? Yanzu yau ba hutun Kirsimeti ake ba, kuma za a yi hutun sabuwar shekara, kuma za a zo a yi Good Friday, kuma za a zo a Easter Monday. Dukkan waɗannan hutun ba na addini ba ne ba. Dukkan waɗannan ba addini ba ne ba. In secular state ne, me ya haɗa Najeriya da Easter ta Monday, ko me ya haɗa ta da Good Friday, ko me ya haɗa ta da hutun sabuwar shekara? Shi January da February da ake amfani da shi a kalanda, waɗannan watannin ba na addinin su ba ne ba. Sunayen gumakan Romawa ne. Idan haka ne sai a ce to kara ya amfani da Muharram, kara amfani da January. Najeriya ta samo wa kanta wani wata mai kwana 20 ko kwana 15 biyar. Shikenan ta zama Najeriya tsantsa, ba ruwanta da kowane addini. Amma a ce wai ga ƙasar da bata da addini, ƙarya ne. Hutun Lahadi da duk abin da aka sa mana a cikin asibiti na hoton cross duk ba arnanci ba ne ba. Shikenan yanzu mun ce za mu yi addini, sai wani ya ce a Ustaz ku yi haƙuri, mu a secular state muke. Ba za mu yi haƙuri ba inda akan wannan ne. Ba za mu taɓa yin haƙuri ba. Ko za ku yi? To yo waye zai yadda ya mutu a secular? Dan Allah wa ke son ya mutu a secular? Kuma ka gama bijirewa Allah gaba ɗaya sai ka zo ka mutu. Sai a ce to shikenan, a yi masa wanka, a yi masa likkafani, a kai shi kabari, a yi masa addu'a, a yi masa menene, duk wannan da za a yi maka ina inda constitution ya tanada a yi maka. Sai kuma ka dawo musulunci, tunda shi musulunci yana da haƙuri, kuma sai a yi maka gata. Ina constitution ya tanada yadda za a binne ka, ko yadda za a yi maka sallah, ko yadda za a kai ka abin nan. Dole sai ka dawo addini. Duk wanda yake tsarkake constitution cewa shi kaza kaza, wani nau'i ne na ridda ba mutum zai bai sani ba. Nau'i ne na ridda mutum zai bai sani ba. Dole sai ka dawo cikin addininka. Kuma yanzu duk ma yanzu misali idan Kano da Maiduguri da Borno da Sokoto wallahi ba su da hujja a gaban Allah in ba su yi shari'ar musulunci ba. Kun san saboda me? Shari'ar dole ce, ba mustahabi bace ba. Dole ce. Tunda dole ce kaga dole mutum yayi. In bai ba kuma ya je lahira yayi bayani. Na biyu, constitution din da gwamnoninmu suka yi rantsuwa za su yi aiki da shi ya ce a yi. Ashe rashin yin shari'ar ma saba constitution din ne. Ba nan gurin ba Attorney General na tarayya ya fito ya zo ce constitution yin aiki da shari'a bai ci karo da me ba, bai ci karo da constitution ba. Har ne fa Attorney General tarayya ya ce ku yi shari'ar ku, bai ci karo da shari'a. Wai amma duk da haka waɗansu rudaddu daga cikin mutanenmu ko cikin sarakunanmu ko cikin gwamnoninmu ko 'yan majalisa, a Musa kila su da ai tsoro ake ji ustaza ya abubuwan sai an ba a hankali. Me za a ba a hankali a ciki? Faɗa mana yaya ne bi a hankali a fahimtar ka kai, yaya bi a hankali yake a definition ɗin bayanin ka imana miji. Saboda haka lalle sai an tabbatar da shari'a musulunci in ana so a zauna lafiya, a sami yaɗuwan arziki, a je kuma a shiga aljanna. Amma matuƙar aka yi wani abu da wannan ba Allah ba, to inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji na jiran kowa. Shekara 4 za ka yi shikenan, ko ka sake komawa ko baka koma ba, koma ba a ƙara huɗu, a ƙara wata hudun, a ƙara wata hudun, ai za a zo ranar da hudun taka ta ƙare. Shine mutuwa. Law damat li ghayrika ma wasalat ilayka, kujerar da kake kai da dawama ake yi da yanzu kai baka samu ba. Amma ɗanawa ake sai a sauka, yadda kai ma za ka ɗana ka sauka. To sai kai maza ka tabbatar wa musulunci martabarsa, ka sa masa riga ta girma da karamci kafin ka sauka. Ya kasance musulmi na gari bayan Allah masu tahajjudi goman ƙarshe za su shiga su saka cikin addu'a, ba za su manta da kai ba. Wallahi duk wanda yawa musulunci wani ta goma shi ba za mu manta da shi ba cikin goman ƙarshe, kamar yadda duk wanda ya lakace masa hanci ko ba za mu manta da shi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Wa kazzaba allazina min qablihim wa ma balagu mishara ma atainahum fakazzabu rusuli fa kaifa kana nakir.
Lalle waɗanda suke kafin na yanzu sun karyata manzanninsu tare da cewa na yanzu abin da aka ba su bai kai 1/10 na da ba. Fa kazzabu rusuli, amma na daɗin su karyata manzannina. Fa kaifa kana nakir, ya narkon azaba ta kasance a kansu.
قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد.
Allah ce kul ka ce da su inna ma a'izukum bi wahida, ni ina muku wa'azi da abu ɗaya ne, kalma ɗaya, bi wahida bi ma'ana bi kalimatin wahida. Wa'azi na kira na zuwa kalma ɗaya ce, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum kenan. An taqumu lillahi masna, dukan ku ku tashi domin Allah, masna wa furada, imma bibiyu imma ɗaya ɗaya, ma'ana mujtami'ina ko kuma afradan, ɗaya ɗaya ko a haɗe, duk ku tashi ku yi zumma tafakkaru ku yi tunani. Tashi a nan ku himmatu, ba wai tashi allazi huwa ziddul qu'ud ba, a'a, tashi ne yin tunani, tashi ne himmatuwa wajen nemo gaskiya. Ku yi shiru, ku yi tsayi, ku yi tunani, ku ji abin da ake karanta muku na ayoyin Alkur'ani. Shin yayi kama da son rai? Shin yayi kama da zancen bil adama? Ku ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin sun yi kama da son rai? Shin sun yi kama da zancen bil adama? Sun mata tafakkaru, ku gane, ku tuna, ku ƙara tunawa dai, ku nutsa cikin tunani. Ma bi sahibikum min jinna, lalle fa abokin ku baya da hauka tare da shi. Ma'ana ma'abucin ku da aka turo muku shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mahaukaci ba ne ba kamar da waɗansu ku suke riyawa, ba haka ba ne ba. In huwa illa nadhirun lakum, ba komai ke face mai gargaɗi gare ku bayyana yadda ya azabin shadid, tun kafin azaba mai girma ta zo muku, imma a nan duniya, imma a lahira, imma duka biyu. Domin dukan wanda aka gargada aka ce ga abin da Allah yake so, ga abin da manzon Allah yake so, suka ki suka yi su abin da suke so, to shikenan Ubangiji na nan na jiran su. Shi Allah yana son kaza, manzon Allah na son kaza, kai buƙatar ka in kana so ka zama mummuni mace ko namiji dole ta dace da abin da Allah ke so. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. Ai bai dace ba ga mummuni mace ko namiji idan Allah ya zartar da wani al'amari kai ya zanto kana da zabi. Allah ya ce kai kaza, sai ka ce a'a, kana ganin yanzu lokacin abun bai ba, ko kaza kaza kaza, kai ta ba da wani uzuri wanda baya zama uzuri. Qul ka ce da su ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum in ajri illa ala Allah. Bana tambayar ko na abu na lada, bana tambayar ko na wani abu na sakamako cikin abin da nake isar muku, ko kuma a'a abin da nake tambayar ku fa huwa lakum, abu ne da ku ya shafa. Abin nufi dai wannan aya daidai take da ayoyin da suke kore cewa manzon Allah baya neman haraji a wurin mutane don isar musu da sako na Ubangiji. Ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum, wannan gargaɗi naku ne kyauta. In ajri illa ala Allah, lada na baya wurin kowa sai wurin Allah. In a nan gurin daidai ka ce ma kamar nafiya ce. Illa ala Allah, lada na ba akan kowa ke ba sai wurin Allah, shine zai bar sakamako. Wa huwa ala kulli shay'in shahid, lalle Ubangiji mai shaida ne kan komai. In na isar muku ya sani, in kun an samu ya sani. Sai ce
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب.
Kul ka ce da su inna rabbi yaqdhifu bil haqqi, Ubangiji na fa yana bayyana gaskiya. Yaqdhifu bi ma'ana yubayyinu, kamar yadda Imamu Qatada ya fassara, amma lafazin kazafa jefa abu kenan, to amma bayyana shi ne nan ake nufi. Yakzibu bil haqq, Ubangiji na bayyana gaskiya, yana bayyana sako ta fuskar wahayi.
Allamul ghuyub, kuma shine masanin dukkan abin da yake fake. Idan ya umarce ka da abu, ko da a zahiri kana ganin akwai cutaswa, kai a mahangar ka ce, amma a mahangar Allah ta'ala ba cutaswa a ciki. Qul jaa al haqq, kace da su gaskiya fa ta riga ta zo, shine alqur'ani. Gaskiya ta riga ta zo, sune hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yubdi'ul batilu wa ma yu'idu. Al batilu a nan ana nufin shaytan, shine fasara magabata kamar su Abdullahi dan Abbas da waninsa. Wa ma yubdi'ul batilu, shi iblis fa baya iya farar halittan wani abu, wa ma yu'idu, kuma baya iya farfado da shi in ya mutu. Wannan duk kaddara ce ta Allah shi kadai. Wani wanda ba Allah ba baya tarayya da Allah cikin farar da halitta ko cikin maimaita halittan bayan mutuwarta. Shine wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'id. Sai ce mi?
ولو ترى إذ
Akwai qul in dalaltu, kace da su in dalaltu, in hanna bata akan abin da nake kiran ku, fa inna ma adillu ala nafsi, to ai batan ne ya shafa ku, ku aikin ku ni in yi nawa. Kun riƙe naku, kun ce ba za ku taɓa yarda da ni ba, to kuma sai ku mun nawa, dan me kuma za ku yake ni? Ku ƙyale ne, in bata ne bata na ni kaɗai ya shafa. Wa in hitadaitu, in ko na shiryu, fa bima yuhi ilayya rabbi, to abin da sa na shiryu wahayin da Allah ke mu. Ashe ba yanda za a ka shiryu sai ta wace hanya? Sai ta hanyar wahayi. In ba ta hanyar wahayi ba, duk kwakwalwarka, duk hardarka, duk fahimtarka, ba yadda za ka gane gaskiya. Kai duk abin da za ka karanta, mutakar ba Qur'ani ko hadisi ka karanta ba, ba ta kanka lokaci kai, ba za ka taɓa samun shiriya ba ta musulunci. Sai ka dawo kuma ka karanci musulunci, ka zama sabon almajiri ƙarƙashin Qur'ani, ƙarƙashin hadisi. An gane ko? Innahu sami'un qarib, Ubangiji na a kusa yake kuma shi mai ji ne. Sai ce
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد.
Walau tara, inda zaka hango su, iz fazi'u, lokacin da suka razana suka ɗimauta. Waɗansu malaman suka ce lokacin mutuwa kenan, domin wanda suka kafirce ma Ubangiji lokacin mutuwa mala'iku za su rinka dukansu ta gaba ta baya. Walau tara iz yatawaffa alladhina kafaru mala'ika yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu azab al-hariq fa kayfa idza tawaffatuhum al-mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Mala'iku za su rinka dukansu. Inda za a nuna maka majigin lokacin da kafiri zai mutu mala'iku na dukansa, iz fazi'u, lokacin da suka ɗimauta suka rikice, fala fauta, a lokacin fa babu kuɓuta. Da za ka hango wannan abin da kaga abin mamaki. Waɗansu suka ce walau tara iz fazi'u inda qiyamihim min quburihim, yayin da suka fito daga cikin kabari za su fito a rikice, sun kaɗu sun razana, daidai ranan da mummune za a amintar da su daga wannan tsoron. Wa hum min faza'in yawma idhin aminu, ranan da za a amintar da mummune kenan. Innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhumul faza'ul akbar. Firgicin nan ba zai dawo mummune ba. Ashe kafirai ne lokacin tashi daga cikin kaburbura. Waɗansu suka ce walau tara iz fazi'u, lokacin da suka ga mala'iku sun yi sahu a gaban Ubangiji, wajen rabbuka wal malaku saffan saffa, jira suke a ce ku kama wani a tafi da shi. Da za ka ga motar da kafirai suke cikin nan, to da kaga abin mamaki. Jawabu laudin an shafe shi. Fala fauta ai fala najata, babu kuɓuta, babu tsira. Wa ukhidhu, za a danke su ne min makanin qarib, a wuri makusanci, ba su yi wa Allah nesa ba. In a duniya suke suna kaya suna komawa a kusa suke, in sun mutu suna cikin kabari haka a kusa ne, ballantana kuma a filin kiyama. Shine wa ukhidhu, sai a danke su min makanin qarib, a wuri makusanci. Wa qalu, a wannan lokaci sai kaji sun ce amanna bihi, yau dai kamar yadda da alqur'ani. Laqad ja'at rusul rabbina bil haqq, eh yawma yati tawiluhu ba ranan fasara da duk bakin aka ja so kasa ganewa. To yawma yati tawiluhu yaqulu allazina nasuhu min qablu qad ja'at rusul rabbina bil haqq. Ranan waɗanda suka yi wurgi da alqur'ani, suka yi wurgi da shari'ar musulunci, suka yi wurgi da hadisi, a ranan za su ce qad ja'at rusul rabbina bil haqq. Ashe abin manzannin Allah dai sun zo da gaskiya, ashe gaskiya ce.
Ashe an faɗa mana ne mun kiji, ashe abin gaskiya ne. Fa hallana min shufa'a fa yashfa'u lana, akwai wanda zai cece mu yau? Akwai maceta da za su cece mu? Aw nuraddu, ko kuma dai za a mayar da mu duniya, fa na'amala ghayra alladhi kunna na'mal, mu aikin da ba irin wannan ba, mu warkar da constitution, mu kasa Qur'ani, mu sa hadisi, mu yi aiki da Qur'ani da hadisi ba da san rai ba. Za a mayar da mu duniya mu gyara ko kuwa za a mayar da mutane? Wa qalu amanna bihi, suka ce wai mun yi imani da shi. Ubangiji ce wa anna lahumut tanawush min makanin ba'id. Yau ina za su iya karɓar saƙon imani a yanzu min makanin ba'id, a wuri manisanci? In ka je kiyama ai kai da matsalar imani kuma kun yi nisa da juna. Dan lokacin imanin baya da amfani kenan idan ka yi a farfajiyar kiyama. Kai ko da kana duniya mala'ika ya zo ya fara tatso rai kace amanna, ba za a karɓa ba. Wala satawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana wal ladina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Ai idan rai ya zo makyangyama, an jawo rai ya zo makogaro, lokacin ko da ka ce ma ka tuba ka yarda yanzu za ka yi aiki, za a ce ba a so. Ka bar wa waɗanda suke magadanka su kuma ga ya za su yi. Innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadi. Ita kasa mallakar Allah ce, zai gadar da ita ga bayi waɗanda ma cikin bayinsa. Wal aqibatu lil muttaqin. Da haka bai kamata mutum ya bata lokaci ba, duniyar ta kare fa. Duk dan shekara 40, shekara 50 fa an riga an yi hawa gangara ake. Kar ku ce fatan mutuwa nake mana. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce galibin shekarun al'umma ta 60 ne zuwa 70. To dan girman Allah kana da shekaru 70 ka riga ka ɗauki 40. Ba an yi tudu ba sai gangara ba. To ballantana yanzu ka riga ka kai 70 din, ko kana 55 ko 56 ko 60. Nan gaba idan aka jima fa sukari ka daina jin daɗin sa, sai dai ka sa a sau maka Sweetex, amma ka daina shan sukari. Romo idan an yi maka dage-dage a gida ka daina jin ɗanɗanon sa, sai ga ana maka dage-dage yana kanshi amma kana cewa baka yakuwa ko rama, ka rasa abin da yake maka daɗi. Ana magana ga kwai Alhaji kana cewa kawo rogo da gyaɗa. Wallahi haka duniya take, wallahi kana nan da ranka sai kai expire baka sani ba. Yau kai expire kenan a lokacin nan, ka fara expire kenan. To baka bi Allah ba da ƙarfin ka kuma sai lokacin nan sai ka riƙe tarbi kace zaka ja Ubangiji kuma dan farasa zaka wayo zaka yi wa Ubangiji. Na haka kowa sai ya gyara tun da sauran lokaci. Wa qalu amanna bihi wa anna lahum at-tanawush. Kun san Ramadan ne wannan karatun ji ya kamata mu yi, dan ji ne 17 ga watan Ramadan ko ranar da aka yi yaƙin Badar, da haka na tsaro karatun. To sai Allah ya kaddara sai yau, sai ku karɓa da zafi, ranar yaki ce kenan. Yawmul takal jama'an kenan ai. Yawmul takal jama'an shi da haka sai a karɓa a haka. Wa anna lahum at-tanawush, to ta yaya za a ba su imani? At-tanawush shine karɓar abu, ta yaya za su iya karɓar imani a lokacin nan? Waɗansu malaman suka ce at-tanawush shine ar-raj'atu ila dunya, ta yaya za a mayar da su zuwa duniya? Ba zai yiwu ba. Wa anna lahum at-tanawush, ta yaya za a dawo da su zuwa ga duniya min makanin ba'id, daga wuri manisanci shine lahira. Ai tunda sun je can kuma sun yi nisa da duniya, ba su ba ita. Wa qad kafaru bihi min qablu, ai da can sun karyata sun kafirta abin da ake karanta musu. Wa anna min qablu wa yakzifuna bil ghaibi, suna magana ta jahilci shine yakzifuna bil ghaib, magana ta shaci faɗi ta rashin tabbas, min makanin ba'id, a wuri wanda yake manisanci, lokacin da suna duniya ganin suke lahira ta yi nisa da yawa. Sai Allah ce
وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Wahila bainahum wa bain ma yashtahuna, sai a shiga tsakaninsu da abin da suke so. Yanzu suke su yi imani, to sai a shiga tsakaninsu da imani a hana su yin sa kenan. So suke a dawo da su duniya don su gyara aikin, sai a shiga tsakaninsu da abin da suke so dan ba za a dawo da su duniya din ba. An gane ko? Shine wahila bainahum wa bain ma yashtahuna, sai a shiga tsakaninsu da abin da suke buƙata suke sha'awar yi, kama fu'ila bi ashiya'ihim min qabl, kamar yadda aka yi da makamantansu na da. Ashiya'ihim bi ma'ana amsalihim wa ashbahihim, makamantansu na da kafirai su ma haka suka yi. Suka ƙi imani sai da suka ga wahala sai ce mun yi imani. Ko da Fir'auna sai da ya ga mutuwa, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu Annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ce al'ana, a yanzu ne zaka yi imani? Ai lokacin imani ya riga ya wuce. In dai mutuwa ta zo an jawo rai, ai kuma ko kai imani ba zai amfani ba. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Imanin su ba zai amfani ba matuƙar ba su yi shi ba sai da suka ga azabar mu. Allah ce kama fa ila bi ashiyaihim min qabl, irin yadda aka yi da makamantansu na da. Innahum kanu fi shakkin murib, lallai su da can sun kasance a cikin shakka, a cikin kuma wato rashin tabbas, tana ta zato ne, abin da ake faɗa musu ba su yarda da shi ba. To wannan shine ƙarshen wannan sura, suratu Saba. Yanzu kuma kai tsaye za mu.